حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Atanin, 6 ga watan 7, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 6 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alhisnu Rasin a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a da fatar Allah ka waffaka mu na fassara daidai, Allah ka amfana da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, muna cikin muqaddima, mun fara karatu, wato mun yi karatu ɗaya, insha Allah za mu tashi karatu na biyu. Malam ya ce: wa ba'du fal ilmu lahu riyadu wa bainaha al hiyadu wal ghiyadu wa hawlaha khama'ilun shi'abu wa fawqaha shawahiqun hidabu tafarra'at min aslihi afnanu وانشق من دوحته خيطان ومبرز الأسرار للجميع علم لسان العرب الرفيع وهو سبيل الفهم للمعاني في سنة الرسول والقرآن قد اعتنى بحفظه عصابة في كل عصر هم ذو الإصابة. الحمد لله. Idan ban manta ba, karatun da ya gabata shine mun yi hamdala tare da basmala da kuma salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗannan su ne guda uku da suka gabata. Dole ya ce: wa ba'du fal ilmu lahu riyadu wa bainaha al hiyadu wal ghiyadu. Wa ba'du, bayan abin da yake ya gabata. Abin da ya gabata shine basmala, hamdala da salati. Abin da ke sa a lura wannan cikin Larabci shine kalimar ba'adu da aka wa dhamma. Duk lokacin da kaga kalmar ba'adu an yi mata dhamma, sawa'un tana halin nasba ko kuma tana halin jarra. Saboda halin nasba shine ya zamanto tana matsayin zarafi ɗinta, sannan kuma ba tare da cewa an sa mata harafin jarra ba, min, to sai zan tana halin nasba. Shi ko halin jarra a sanya mata min. To duk waɗannan sanya mata min ko rashin sanya mata min yana sa wani lokaci sai ka gane ta an yi mata dhamma. To abinda ake so, in kaga an yi mata dhamma, ka waiwayi abin da ya gabata na Larabci. To da kaji an ce wa ba'adu ko min ba'adu, to ka waiwayi baya abin nan da aka faɗa cikin jumlar da ta gabata, in ma ya zan duka tarsashi ne ake nufi ko kuma ba'ali ne ake nufi. To wannan dhamma ita karanta shi ka. Amma idan ba a yi ta ba, to shikenan, ba ana nufin ka yi waiwayi zuwa ga wani abu ba. Sai fa in an yi jarra an ƙi nawwanawa, shi ma za a yi magana cewa akwai mudafin ilaihi yana nan wurin nan, ba munawwanan na ba ma'anan, munawwanan na lafzan, labzi aka nuhi wurin. In ana nufin labzi, sai al-irabi ya tahi, sai in ce wa ba'ada, ina nufin ba'ada kaza, kamar yana nan kaddarce, yana nan lafazi ne. Don haka sai in wa ba'ada nasbata. In ce min ba'adi niki, amma in ce min ba'adin, to babu shi lafzan, babu shi ma'ana. Ba'adan babu shi lafzan, babu shi ma'ana. Don haka ba'adu don magana an kai an saba da shi, waƙa qablu wa ba'du idza huzifa al-mudaf ilayhi wa ma'anahu can. To shikenan, ba'adal hamdalati wal basmalati was salati ala nabi alaihi salatu wassalam, su aka shafe. Don hakan ga fal ilmu, fa aqulu al ilmu lahu riyadu. Bayan waɗannan abubuwa da suka gabata, ina gaya maka ilimi riyadun, jam'u rawdatin, fadandamu sun tabbata lahu gare shi. Ashe idan aka diba, ilimi wuri na wanda ake hutawa, saboda fadama wurin hututa. Sannan ilimi wuri na wanda ake iya samun fawaid daban-daban daban-daban, saboda cikin fadama kuma akwai 'ya'yan itace daban-daban. Don haka ilimi sai ka ga in masail nahawiyya na ga sunan, masail balagiyya ga sunan, masail sarfiyya ga sunan, usuliyya, mustalahul hadis, hadis, qur'ani da ulum nashi. Za ga ilimi ana mi taɓo abubuwa ciki ne kamar yadda ake taɓo nau'ukan 'ya'yan itace cikin fadama. Wa ba'du fal ilmu lahu riyadun, fadandamu sun tabbata lahu gare shi. Jumlar wa ba'du fal ilmu lahu riyadun, ita kalmar ba'du, kamar dai da muke magana, wato wata kalima ta wadda Larabawa suna amfani da ita. Ana saɓani wanda ya fara faɗarta kan zantukka daban-daban. An ce Dawudu alaihi salam, an ce wani, an ce wani, dai ga sunan da yawa. Amma dai abinda amfaninta, kalimatun yu'ta biha inda iradatul intiqal min uslubin ila uslubin akhar.
Kalimata wadda ake zai kiwa da ita lokacin da kan muradi cirata daga wani salo na zance zuwa ga wani salo. Misali ga hissan, kamar wanda ke tafiya bai san da rami ba, idan yana tafiya ya faɗa ramin ya zai ji? Ko ina nashi na gaɓoɓi ne za su ansa, yana iya jimuwa. Amma da gangan kake ganin wani ya cirata ya faɗa cikin rami mai zurhi, kuma kaga ya sauka lahiya lau, saboda ya san abin da zai faɗawa ciki ne. Yawwa, saboda da gangan ko ya hau wuri ya faɗo da gangan. Amma in ba da gangan ba, bai san da shi ba, step kaɗan na dangarma za ka iya losing, sai kaga mutum ya jimu. To zance lokacin da ake magana, ake magana, da ka ji mutum ya ce amma ba'ad, gaba ɗaya hankalinka zai sa ka saki abin da ake magana a kai ne, hankalinka ya koma zuwa ga wani sabon abu nan za a faɗa. Sai ka ji wagga magana bata zama baƙuwa ba. Amma da yana cikin kila maganganu na wuta, sai ɗiya ɓurma ɗaya ka ji shi yana magana aljanna, zaka ji an zo ma da abu. In ka karanta suwa indahum qasiratu tarfi atrab, sai ka ji an zo da wannan husnul takhallus, an ce hadha, sai a ce wa inna litagina la sharra ma'ab, sai da aka kawo haza, sannan a ce wa inna litagina, aka koma shiga wani uslubi. To wannan shine ma'anar, sai ka ga muqaddimar ka hamdala da salati da istighfari, amma ba'ad sai ka ji ya ibadallah fattaqullah. Kaga abin da an kabaro yana da bambanci da wanda za ana, amma baka jin bakon abu saboda an mai da hankalin ka wuri guda. To don hakan ga yanzu da cewa te wa ba'adu, to ka san abin da aka yi magana farko ba shi za a yi ba. To tana da wannan hikima. Wasu malamai sun ce ita ake ce ma faslul khidab, shine ma'anar faslul khidab da aka ba Dawud alaihi salam. To don hakan ga larabcinka duk lokacin da ka koro shi, in ka ce amma ba'ad ko wa ba'ad, to ka kula da abin da zai biyo wa baya fa, ka fara shi da fa'un. Ka ce wa ba'ad innal hamdalillah ko kaza, fa innal hamdalillah, wacce ne hikayar jumlar ka tana nan, amma ka safa. Wani na cewa wa ma wawun laha sharɗun yalihi jawabun qarnuhu bil fa'i hatma. Wace wawu ta sharadi ka bi mata, wanda jawabi ne dole a sa mai fa. Wani ce hiyal wawu allati qurinat bi ba'du fa amma asluha wal aslu mahama. Ita ce wawu da kake gani tare da ba'adu, asulin tarkibin amma ba'adu, amma ba'adu. To ita ce wawu da tare da amma ba'ad wa ba'ad wa ba'ad. Sai dai fa amma asluha, asulin wannan wawu amma, wala aslu shi ka asulin amma ɗin nan mahama mahama. Don hakan ga yana asuli mahama yakun min shay'in ba'da al-basmalati wal hamdalati was salati fa aqulu al ilmu kaza wa kaza wa kaza. Sai aka shahi mahama yakun min shay'in, sai aka sa amma ta tsaya wuri ne. Don hakan ga wa amma ba'du fal ilmu kaza, sai aka shahi amma din, ko amma ba'du kaza, sai aka shahi amma, sai aka kama sa wawu, sai ka ce wa ba'd wa ba'd wa ba'd. Maka abin da yake son a lura, sanin abin da a kumshi wurin na sa ka luro da ma'anar da annan. Don haka wawu ɗin ga wurin amma take, amma wurin mahama take. Kenan asalin duk inda ka gane ta cikin larabci, ko wanda ya sa ya sa ta, ko wanda ya faɗe ta ya san da haka na, ko bai sani ba dai haka ɗin abin yake. Saboda zai yi mutum ke kayan lafzi bai san ma'ana ba. To ko na ce wa ba'adu ban san amma ba ko mahama, to in zaka zuwa kai in ka san larabcin ka gyara mai, ka fassara da yadda aka nuhi. Don hakan ga kenan mahma yakun min shay'in, duk yadda abu ya kasance, ba'da al-basmalati, bayan basmala, wal hamdalati, da hamdala, was salsalati ko was salati ala nabi, da salati ga annabi alaihi salatu wassalam, to fa aqulu, ina cewa al ilm. Abin da yasa jumla ta ismiya, duk lokacin da aka samu jumla ismiya bayan sharadi ta zo jawabu sharadi, wajibi na a sa mata mi fa, wajibi na jumla ismiya. Don haka ga dole a sa wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah. Duk inda jumla ismiya take aka yi jawabu sharɗi da ita a sa mata fa, in ba a safa ba kure na. In ka ga ba a safa ba, ka bincika mi dalilin da yasa ba a safa ba, amma dole akwai ta. To don hakan ga abin da za a lura kenan, mahma yakun min shay'in ba'da al-basmalati wal hamdalati was salati ala nabi alaihi salatu wassalam fa aqulu al-ilmu. Wannan masail na nahawu ba za mu yawaita su ba, abin da ya shahi sharɗi da jawabi ne, tunda muna karatun abin da ya shahi nahawu. Amma dai a kula da sirrin da a cikin wa ba'adu ɗin ga an farkonta an sa wawu, wawu ga tana wakilcin amma, wanda yake amma na wakilcin mahama. Jayyid. Ba'adu an yi dhamma ga dalun ɗin ga saboda a hararo abin da aka shafi farko. Abin da ya gabata farko shine sai ka juya basmala an kai an ga ce alhamdulillahi allazi ta'arrafa, sannan an ga ce salla alaihi zul ayadil hadi. Waɗanda su abin da an kai. Don haka wannan damma da aka wa dalun to tana mi shirye shi ka zuwa ga wancan abin da ya gabata. Mai faci yana hutawa cikin fasahar da Allah ya bashi ta fahimtar aikin nan daidai ko bai hutawa?
Idan ka yi abu daidai, ka fahimce shi, idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, to zaka ji yana nishaɗi. Idan aka baka tayan mota baka iya aiki ba, kafin ka balle ta kana awa 2, amma sai kaga wani nan take ya raba ta da gyarinta, sai nishaɗi cikin aiki ne. Don haka shi dai ala ayyi halin ilimi bai yohinta, sai dai mafi daɗin ilimi shine ilimin sanin Allah, wanda yake shine sayyidul ulum. Amma ba ilimin da annabanza. Idan ka gane shi ilimi na wanda zai kai ga mutum ga cutarsuwa, ba a lisahi ne ilimi, ba a lisahi ne ilimi. Don haka fal ilmu lahu riyadun. Kaga kenan yanzu kowa zai yi shauƙin ya za a yi mi samu wannan ilimin. Sai dai wa baina hal hiyadu wal giyadu, fadandamun can da zaka je ka huta, al hiyadu tabku na jam'u haudin, wal giyab da kumaci rukuki jam'u ghaiba, wa bainaha suna nan tsakanin su. Sai ka gani tsakanin fanni da fanni ka samu wani tsutsuge ya hana maka. Don shi ake son a yi ta karatun ilmuka, ko wani ilimi inda an ce wannan ilimi na wanda an yarda da shi ilimi, to ka karance shi, zai iya haskaka maka samun wani ilimi na daban. Nisanta ilmul mantiq yana cikin abin da ya wahal da mutane mafi yawa wajen fahimtar maqasid shar'i, musamman usulul fiqh. Saboda ilimi na dai usulul fiqh gaba ɗaya abin da ake so hankali na, ba ilimin da ka cin hankali ka wahalsuwa irin mantiki. Don hakan ga in ka same shi can kan wannan wahalar, sai ya zamanto ka san shari'a cikin sauƙi. Amma in ka ƙi karatun wancan mai wahala, sai ka zo wanga, sai ka yi ta karatun har su alkawkabus saɗe kai, amma baka istinbadin hukunci ko guda, saboda ƙwaƙwalwa ta ka bata aiki hankali na. Wasu sai kaga sun karatun ilimin nahwi, amma sun to sun ƙi yin sarfu, sun ƙi yin balaga. Sai ka gane shi duk inda ya motsa kana jin nahwu na motsa, amma sauran ilmukan sai ka ga ma'ani din sun buwaye shi. Wani sai ka gane shi baligun na, amma wai ba nahwiyun na ba. To kuma ga su dan jimma da dan jimma na tare suke. Ko kaga mutum ya karanci arabiya karatu, amma ya tubi karatun ulumul qur'an. Ya za a yi ka iya arabiya baka san qur'ani ba? Ba shi yiwa. Alal aqalli a ce ko jazariya ka samu kai, wannan tajwidin da za ka koya to zai taimaka maka wajen larabcin ka ya zama mai kyau. Amma ba a iya larabci babu qur'ani. Sannan duk wasu saɓani, wani ibdali da zai wahalshe ka cikin alfiya sun yi, da ka zo can cikin su shatibiyya, sai ga gashi na hisan ma ga hili lahaja ta wanga kaza na, wanga kaza na. Zai yi wa abin da malaman arabiya ke ce ma darura shi'iriya, ba darura ta shi'iriya ba, ta lugata. Da ka karanci qira'at unzila ala sab'ati ahruf, sai ka kama ganin an karanta qur'an, an karanta qur'an. Amma wanda bai san wannan ba, in ya to ya ce hamdan li rabbi munzilil qur'ani, ya ce a yayi wannan naqalu din ya duba saboda darura shi'iriya. Sai ce a ba darura ta shi'iriya ba, wa naqlu qur'anin wal qur'anu dawa'una. To kaga abin ga lugata. To don hakan ga kada ka rena ilimi, kada ka rena ilimi. Bai da kaɗan as-sulamul munawwara ya ishe ka cikin ilmul mantiq, sai ka yi shi, ka yi ta ƙoƙari ka gane abin da aka nuni. Amin. Don hakan ga fal ilmu lahu riyadu, sai dai wa baina hal hiyadu wal giyadu. Ba haka kawai zaka tsallaka ka fada fadama ba, akwai alhaud, tabki, sai ka shigai. Don hakan ga la'alla in ruwan ba masu yawa na ba kana iya tsallakewa, amma zaka iya wucewa ka ƙetare ka koma gamuwa da babban kogi. Haka nan za a yi ta yi. Wal giyab, akwai kuma lambu inda aka dan abin ga kayan akai ga uku da man. Wa fawqaha shawahiqun hidabu, saboda dara'ir darura shi'riya yasa don tasrifin ma la yansarifuna. Khama'ilu la yansarifuna, jam'u khamila. Shawahiq la yansarifuna. Wa kun bi jam'in mushbihin mafa'ila aw li mafa'ila bi man'in kafila. Don haka ga bisa ga sigatu muntahal jumu'i, bai ba a yi mai tanwini, kuma ga annawana ba a yi mai wasali ƙasa in ba da idafa ba, wa ma'al aw idafatin yana fal tasrifi. To shawahiq tsororuwa, sai ce hidabun halallai, shi ma sai ya zama da ni. Akwai tsororuwar duwar watsu waɗanda in ka zo irin su duwatsun ga na zuba, kana don hara ka ce hawa za kai. To amma in an ka samu mai himma, wallahi yau da gobe kana ganin sama ne. Kusuwa zai yi mai, in yi kusuwa sai in ya sheko da gudu sai ya take kusuwan nan yayi wata can sama. In ya to haka zai kama ya hayye mariƙa, ya kama yana yi, sai haka yau da gobe. To kada ka ɗauki ilimi ka ce wannan ilimi ya wahalshe ni yayi. A'a, ilimin a haka akwai inda tsororuwa na sai ka taka ka hwaɗo, ka koma dauriya, ka koma hawa, ka tai wataran sai a gane ka sama, wataran wargizo a ganin ka na yi. To shine tafali na rukuki da tabkuna da abin da ya shahi lambuna da ake gamuwa da su da tsororuwar duwar watsu. Wa kullu zalika tamsilun fi su'ubatil ilm. Misali na kai ga wahala ta ilimi, can koriya daɗin ilimi. Sai ya koma buga misali na biyu wanda zai koma hituwa gare shi, Yace tafarra'at min aslihi afnanu. Al afnan jam'u fananin. Afnanun rahu, tafarra'at sun yi ja, wato sun rahwanta, min aslihi, daga asalin wannan iccenya ta ilimi. Ilimi ga misali na biyu, ka ce mai wato icce na, to amma ba iccen ba, rehen. Rehen yana tare da tsumoji gigihi gihi ne. Sai ka samu yanzu an ce ma wanga ilimin fiqhu na, amma da fara sai ka ji an ce maka arwalla, an ce maka taimama, an koma can an ce ma zakka, an ce ma hajji, an ce ma kaza, haka za a kama yi. Amma kuma cikin wuri guda na. Nahawu na sai a to a ce ma wanga babul maf'ul na, wanga babu na'ibul fa'il, wanga babul fa'il, wanga babul hal, wanga babu tamyiz. In ka tahi haka za ka kama yi. To hakan ga in ka tahi cikin qira'at za ka gani an ce ma ga lamu, wagga kaza, wagga ya'atu zawaid kaza kaza, haka za ka mata. Kuma kowane karatu na ka gani wanga al-idgamul kabir na, wannan kaza kaza. To kaga tafarra'at min aslihi afnan jam'u fananin. Khidanun tsumoji, wan shaqqa sun tarɗe, min dawhatihi daga babba iccenya ta ilimi. Wato ilimi wani icce na kututturu gudan ƙato, amma yayi rassa ƙatta, kuma rassan ga ƙatta sun kuma hidda wasu zangayu daban. Kaga akwai tsumagu ga sunan lallaƙe gare su. Don haka duka dai misalin guda biyu yana gwadin wahala ta ilimi. Amma daga nan ga in ka taho ka hau uwa iccen, kuma wan shaqqa min dawhatihi khidanun tsumojin ga, ka hau ƙaton iccen ga, ka hau tsumojin ga, ko kuma ka hau rehe nai, ka tahi bisa ga waɗanda tsumojin, ka tahi. Wata nan yaro ka gani sama icce yana lilo da shi, yana wasa. Dori ko in ya kama jiki ne hau iccen ko riƙa shi bai yi, ji me zai yi faɗo. To haka kai ma zaka wa ilimi, ka cira ta ka tai ka hau tsororuwar dutsen ce ni shawahiqa hidab, ka koma ga rango nan da lambu, sai ka dan fara sarara, ka fara fahimta addini kenan. Sai ka koma taya ga wani rukuki can, sai ka game da wata mas'ala a ce sai an tara mallaman ƙasa sannan suka yi an fata wannan. An samu rukuki ta kama ya gaka, ka gaza hukunci, ga kana da duk dala'il na shari'a, amma kai da kanka baka iya hukuncin ga, a rasa dalili, saboda akwai abin da ake so shi kuma na masalih amma wanda sai an tara wani da wani da urfi da yanayi, sai a ce to kaza, kamar yadda malaman ƙasan an ka taho an yi an yi ga ya mu'amala ta banki aslan ka an samu su Jaiz ɗin da ta a samu abin da ka isha halarta gaba ɗaya, babu saɓani, an tabbatar da mu'amala ta ribawiyya haramna. To kuma mi a hukunci? Shin haramtawa za a yi ko kuma a'a halaltawa za a yi mutlaqan, ko haramtawa za a yi mutlaqan, ko kuma a'a alhalalul muqayyad na ko alharamul muqayyad? Kaka za a hukunci? Malamai ƙasa sun kai ta zama, an kai ta zama, dole an ka ce to matsayin musai dai ya halalta, babu yadda za a yi, baka aji miliyan 100 yau ko 200 ko 300. Musiba tana da yawa. To kuma in za ka kai su can kuma wuri na wanda la'ana ta an rubuta ta, to kaka za a yi? To sai a diba shin akwai kiyasi abin da ke iya dacewa da wannan, sai a diba ga sun musai don hakan ga. Amma in an ka samu wannan illa ta gushe, sai a koma mami, sai a koma masu. To kuma kaga har yanzu sai a ce kuma yanzu banki biyu kila gare mu wanda aka ce na musulunci, to kuma suna iya wadatar da al'umma? Ba za su iya ba. Dole dai sai an yi mu'amala da waɗancan. Amma radda Allah ya sa an ka waye gari kuma su na musuluncin suna iya wadatar da al'umma wa, shikenan sai a bari. To kaga ashe dole na za a samu da inda zai yakuta kanan ya yage ka nan ya yi mi ka kai ga ilimin baka iya hukunci. In kai kuma ai dariyar ka, an yi cashless, an yi ta dariyar malamai, ce riba ta nan ganan na riba ta da sauransu. Kuma Gumi ya taɓa faɗin cewa ya ce naira ba ta da riba, karhanci na makaruhi na, ba mu gane fiqhun nan nashi ba. Waɗanda takardu na gaskiya ta ba su da riba, duk ƙarshen tafadulin da a cikin su, don takarda guda zaka bai a baka 10, kuma can asuli ai nauyi na aka dibi, ka ba da takardar naira 1000 an baka naira 100 100 guda 10, hewa. To ai ga riba nan ta shiga, kuma haka aka mu'amala, haka aka mu'amala takarda 10 ta waga. To shi abin da yake nuhi su kuma hankali ya tafi zuwa ga fifiko, kila an ba da 100,000, ka ba da 100,000 an baka 110, hankalin mutane ya ta wajen ma'ana, shi ko yana nuhin wajen takardun. Bai yiwa ka ba da littafin ga yanzu a baka littafin ga ka ba da naira 5,000, kuma duk takardu na, takardun ga masu quality.
Kuma can kiyasi na shi, shi ila shi da nasi.
A shi adda nasi ai, a shi adda daidai, amma kahin a hankalta tunda ai su manyan malamai sun fahimce shi, sun san abin da aka nuhi, don sun san da kuɗin na fulus ɗin na aka magana. Can ko nusus azzabu na wal fidda, zinari zinari na, da wanda an ka dunkule haka da wanda an ka buɗe haka, nauyi adda abin ga. Eh, nauyi na kuma har yanzu da nauyi aka amfani. Don haka su adda nasi, in ka samu tafaduli haram na an kai ribata. Amma waɗanda takardu fa ma'ana ta nambobi ɗaya na, in yanzu an ka rubuta ma wanga dala An ka ce shi dala ya koma dala da sauran. To ka ɗauki duci ka ce ya koma zinari, a yadda bai yiwa. Don haka zinari na nan zinari ne fa ya benga. To ire irin waɗannan abubuwa suna da yawa. Allah ka fahimta shi mu daidai. To wannan kenan, kaga ilimi. Don haka dai kowa na kwaɗayin ya samu ilimi. To amma kuma idan aka ce waɗannan wahalhalun haka abin yake, ta wace hanya wani idan ya zabura wajen haɗe tashi komai wahala ya ce zai samu, wani ba zai iya ba. Mallam Abdullahi ya ce to wa mubrizul asrari lil jami'i alkafilu lil jami'i, abinda zai lamunce ma ga duk waɗannan wahalhalun da an ka faɗi, kakka wahal da kanka. Akwai ilimi guda wanda zai lamunce ma ga waɗannan duk wahalar da a cikin ilimi, sai ka same ta mai sauƙi. To abinda haka nan ilmu lisanil arabi rafi'i, sanin halshin larabci ar-rafi'i maɗaukaki. Da ka je duk wahalar da zaka yi wajen sanin nahwu da tasrifi da balaga, waɗanga su kaɗai in ka tsaya, in ka kaya gama da su imla'i da makamantansu, babu komi, duk ƙara kyautatawa na don za su taimaka ma, akwai amfani da za su yi. To za ka samu duk ilimin da aka rubuta zai sauƙi gare ka. Ilmu lisanil arabin rafi'i wa huwa sabilul fahmi, kuma shine godabe na fahimta lil ma'ani, zuwa ga ma'anoni, fi sunnatin nabi, ga wata nusa, fi sunnatin rasuli, ga sunnar annabi alaihi salatu wassalam, wal qur'ani, kuma shine godabe fahimta zuwa ga ma'anonin alqur'ani. Da ka mallake shi, to shikenan ka mallake komai. Kuma ku diba tafasir da aka yi cikin ƙasar, ga duk wanda yake kowa arabiya an fahimta tafsiri ne. Ba da ita soja afar Allah ya albarkace su ba. In ya fassara sai ka ji ai ga iwai haka akan hitun dole baka ji an yi da ba. Kaga ni to mina na taimaka mai wannan larabci nan, duk abin da liman shehu yayi tai yana rawa saman liya'u, ba arabiya ta ba. Kaga ni duk abin ga ba abin da zai sauƙaƙe ma ilmuka in ba larabcin ba, saboda ilimin an rubuta shi da larabci. To kuma ka san larabci, kamar dan bokon da bai san English na bai ta wahala, sai ai ta da abin ga da sauransu. Hakan ga in bai mallaki waɗannan ba abubuwa da an ka dawwana ilimin, sai in an koma waɗanda ƙasashen daban, can ƙasashen waje, zo can Bulgaria sun koma Bulgariyanci, sun koya mai aiki, shikenan. Amma dai sai sun koya ma. In yanzu aka kai ka Saudiya, me za su fara koya ma? Larabci. Ba su yadda da ba da Hausa za su yi mashi ba. To hakan nan abubuwan suke. Don hakan ga isabatun jama'a daga salaf da khalaf qad sun kula ƙwarai bi hibbihi, da har da ce lisanul arab, sun bashi kulawa salaf da khalaf. Ka samu su Ibnu Abbas, ka samu al-itqanu fi ulumil Qur'an, zaka ga cewa duk wata kalma da aka kawo cikin Alqur'ani, an ka tambayi dan Abbas, zai kawo lugat da waƙoƙin Larabawa, ya ce ga asalinta, ga kamar ta, ga ɗinta. Umar ibn al-Khattab in yana huɗu wani lokaci, in ya kai ga wata kalma, zai tambaya wasu ma'anarta. Idan wani ya ce kaza, ya ce mi dalili. In ya ja mai baiti, ya ce to ku riƙe dawawin littafin ku na larabcin ku, fiha tafsiru kitabikum, fassar Qur'anin ku na ciki. Saboda sai haka kalma tana da ma'anoni, amma ga abin da ake nufi. To don hakan ga salaf da khalaf ba su tozarta wannan ilimin ba, sun ba shi kulawa cikin rubutunsu da komi nasu, fi kulli asrin, ba fi kulli asrihim na ba, fi kulli asrin, cikin kowane zamani har yanzu akwai waɗanda ka hidimta mai. To hum, to ka yarda da fassara suka je kai aiki. Waɗanda ba su ba shi kulawa ba daga cikin salaf da cikin khalaf, idan suka